Idan ka tambayi dan bid'a sai ce ba neman lada muke ba, yanzu abu kaza zaka ce babu lada, yanzu salatin annabi babu lada, yanzu hailala, yanzu istighfari babu lada, yanzu istighfari shirka ne, yanzu istighfari bid'a ne. Ba wai istighfari ne bid'a ba, yaya kai kai istighfarin? Ba wai salati ne bid'a ba, yaya kai kai salatin? Wace siga, wace kalma kai amfani da ita wajen salatin? Kaga a nan gurin rigima take. Ka iya yin istighfari ya zanto ya zama karbabbe, ka iya yin istighfari ya zama ba karbabbe ba, ka iya karatun alqur'ani ya zanto karbabbe, ka iya karatun alqur'ani ya zanto ba karbabbe ba, ka iya hailala ta zanto karbabbiya, ka iya hailala ta zanto ba karbabbiya ba. Yaya Ahlus sunna tambayar da suke maka, yaya kai kai, ba me kai ba, yaya kai? Kaga akwai bambanci tsakanin me kai, ba ma tambayar ka me kai, mun san zikiri kai, mun san salati kai, amma yaya kai salatin? Ka karanta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ka karanta salatul Ibrahimiyya ko wani daban, ko wani salatun tunajjina, ko wani salatun nariya, ko wani salatul fatih, ko wani mai, wanne kai, wanne ne ya tabbata daga bakin manzon Allah, wanne ne wanda in an bi igiyar tarihi za ta tsinke a hanya ba ta kai ga manzon Allah ba? Shine abin tambaya. Kaga nan Ahlus sunna ba sa inkarin salati, sun fi kowa yin salati. Da na ce annabi Muhammad sai ku ce me? Yanzu wannan sai a ce ba ma san annabi? Yanzu wannan sai ka ce ba sa san annabi da rashin adalci? Da an faɗa sai sun yi salati. To kaga ashe rigimar ba wai inkarin salatin ba, me ka faɗa wajen salatin, ba wai zikirin ba, me ka faɗa wajen zikirin, me ka ce yayin da zaka yi zikirin, me ka faɗa wajen salatin. Mutanen da za ku ba da salati ku ce ga wani salati wanda yake shi gatarin zunubi ne, wai idan kana yi sai kana zunubi, dai idan baka zunubi zai cinye ladanka da kai. Ah, to in daina salatin mana, in daina zunubin. In dai har idan na yi ban yi zunubi ba zai cinye ladana. Ma'ana kaga wannan suna ba mutane ƙwarin gwiwa wajen me? Aikata zunubi. To da haka dai ya ƴan uwa, wato ita bid'a wani abu ne da ya kama da addini amma ba addini ba ne ba. Kuma ita bid'a tafarki ne wanda ya ci karo da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma ita bid'a ita take raba kan mutane, sunna ita take hada kan mutane. Tunda bid'a take, tunda bid'a ta fito, ita ce tarihin rabuwar kan al'ummar musulmi. Amma sunna ita ce asalin haɗuwar. Idan kana son ka gane sunna ita ce asalin haɗin kai, ko ma hadisin Irbad bin Sariya da ke cikin arba'un hadis, kar ka je nesa. Manzon Allah sunna ya karantar dan ita ce asali, sai ya ba da labarin zuwan bid'a kafin ta zo, kuma ya nuna za ta raba kan mutane.